Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Na Ga Ta Kaina. Sai ku kasance da ni domin jin yanda wannan littafi mai suna Na Ga Ta Kaina ya ƙunsa. Na Ga Ta Kaina, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Da sauri na shige ɗakina na rufo ƙofa. A lokacin da Umma ta hango ni, ta biyo ni a guje. Ko nauyin cikin da ke jikina ban ji ba, saboda tsabar tsoronta da nake ji. Jinjina na yi da ƙofar ɗakin, ina sauke numfashi. Umma kuwa sai tura ƙofar take tana auna min zagi. Iyayena da suke a ƙasa rufe, ta rufe ido tana ta kiransu, tana auna musu zagi. Ya sa wani na ji wani irin hawaye na zubo mini. Sanin na riga da na kulle ƙofar ya sa na ja ƙafana na nufi kan gadona. Sabida kaina da na ji yana neman faɗowa. Sabida tsananin ciwo, rabona da abinci har na manta. Lemon kwalba da biredi su kawai suka zama abincina a matsayina na mai tsohon ciki. Ni da gidana ban isa na fita ba, sai uwar mijina ta naɗa min duka. Biredin ma da lemu sai na fakaici ido ba ta falon nake fita na siya. Kamar yadda yanzu na faki idonta na fita. Ina dawowa ta ganni ta biyo ni a guje, sabida kawai na fita siyan abin da zan sa wa cikina. Ɗan cikina da ke ta mutsu-mutsu ya sa na tuna da yunwar da nake ji. Na tashi na miƙe da ƙyar, na jawo ledar biredin da lemu da na siyo, na fara tusa biredin ina hawaye. Don ko kaɗan ba daɗinsa nake ji ba, ci kawai nake yi. Abban Zahira da ya faɗo min a raina ya sa na ji na kasa ma haɗiyar biredin. Ban san lokacin da kuka ya ƙwace min ba. Na fara magana a fili cikin tsananin kuka. Nasiru, mai na yi maka? Haka da na cancanci haka daga wajenka? Kai da mahaifiyarka? Laifi ne don na zaɓe ka a cikin ɗimbin masoyana? Na aure ka, na rabu da dangina da kowa nawa. Ka kawo ni wani garin kana wulaƙanta ni. Me na yi da na cancanci haka daga wajenka? Kukan da ya ci ƙarfina ya sa na kasa ci gaba da maganar da nake. A fili na koma na kwanta saboda rawar da jikina ke yi. Na ci gaba da kukan da ya zame min jiki. Ko da ba a min komai ba, fuskata ba ta rabo da hawaye sosai nake kewan yarana. Amma uwar mijina ta hana ni ganin su. Mahaifinsu kansa sai dai na jiyo muryarsa. Rabon da na saka shi a idona wata 4 kenan da sunan muna gida ɗaya. Mahaifiyarsa ta zama tamkar ita ce matarsa, don komai ita ke masa. Kwana ne kawai ba ta yi a ɗakinsa. Momi, Momi, na ji siririyar muryar Zahira tana taɓa ƙofata. Zumbur na miƙe, na yi hanyar ƙofa, har ina cin tuntuɓe. Rabon da na ga ita da Nadiya har na manta. Dan ƙarfi da yaji Umma ta hana ni ganin su. A ɗakinta suke kwana, ko ɗakinsa. Da ta ga sun nufo ɗakina, za ta daka musu tsawa. Ta sa ƙanwar Nasiru Safiya ta ɗauke su ta maida su ɗaki ta kulle. Tun yaran ina jin suna kukan hana su da ake yi su zo wajena, har suka zo suka saba da hakan. Idona ya rufe sosai da son ganin yarana. Hakan ne ya sa ko kaɗan ban tuna da wata Umma na falon ba. Don ina jin tashin muryar ita da Safiya da ƙanwar Safiya Lami a falon suna hira. Da sauri na buɗe ƙofar, ban yi wata wata ba. Na ɗaga ta sama na rungume ta a jikina. Ina jin wani irin sanyi a zuciyata. Wai a ce kai da ɗanka ƙarfi da yaji an nemi raba ku? Ita ma Zahira lamo ta yi a jikina tana sauke ajiyar zuciya. Ko damuwa ban yi da yanda na ji cikina ya ƙulle ba, sabida yanda na ɗora Zahira a cikina. Wuwwurga ido na fara yi ko zan hango Nadiya, amma ban ga alamar ta ba. Da sauri na sauke Zahira na riƙo hannayenta. Na ce mata, ina Nadiya? Cikin maganar yara ta ce min, ɗazu yaya ya riƙe hannunta suka fita. Ni kuma ina son ganinki. Da na ga Umma ba ta kallo na, shine na taho wajenki. Mummy, dan Allah zan kwana a ɗakinki. Anty Safiya tana yawan duka na, ta mintsine ni, har da tsintsiya kwakwa take zane ni. Zahira ta ƙarasa faɗa tana ƙara faɗawa jikina.
Rungume ta na yi, kukan da nake dannewa ya ƙwace min, wanda hakan ne ya jawo hankalin su Umma da kallo, ya ɗauke wa hankali a kaina. Wani irin ashar Umma ta lailayo ta yo wajenmu, har zanin tana neman faɗuwa. Ƙara runguma Zahira na yi a jikina. Ko kaɗan ban ji tsoron yadda ta taho wajena gadan-gadan ba. Dan gani nake kamar Zahira na iya tare min dukan da za ta kawo a jikina. Tana isowa ta fisge Zahira da ƙarfi daga jikina, ta wancalar da ita. Daga ni har Zahira ihu muke sakawa lokaci guda, dan Zahira ta bugu. Ina ƙoƙarin miƙewa Umma ta jawo hannuna ta murɗa. Tana, "Ba na hana ki taɓa yaran nan ba? Kin raina ni ko? To wallahi kika ƙara taɓa yaran nan sai na saka waya na zane ki. Babu ruwana da cikin jikinki, shegiya 'yar mayu, jikar mayu. Gidan uban wa ma kika je ɗazu?" Duk maganar da take shashsheƙa kawai nake, ina kallon hannun Zahira da ya kumbura saboda bugawar da ta yi. Ko kaɗan ban ji zafin yadda take murɗa min hannu ba. Kamar numfashina zai ɗauke, na fara magana ina, "Umma, idan wani abu na yi miki, don Allah don Annabi ki yi haƙuri. Ki yafe min, don Allah ki daina azabtar da ni, ba ni da kowa sai Allah, sai ku. Don Allah ki yi haƙuri, ki bar ni na ga yarana. Kin ci ubanki Na'ima, ba dai kin dage sai kin zauna da Nasir ba? Azaba yanzu na fara gana miki. Na ce miki, ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Tunda kika haifi wannan faratun 'yar taki. Na ce ki tafi, kika ƙi. Sabida maita, kafin ma ta yi shekara kika ƙara ƙunsar wani cikin. Ke ga ki kin samu gidan arziki, za ki baje ki cike mana gida da yara. Ita ma Nadiyar, ko wallahi azabar da zan gana miki a gidan nan, sai kin roƙi mutuwa da kanki. Nasiru kuwa, sai dai ki hango shi daga nesa, ya miki nisa. Wannan tsinannen cikin jikin naki kuma, ki haife shi da gani." Ta ƙarasa tana wancalar da hannun nata, tare da juyawa ta fisgi hannun Zahira da ke ta tsunduma ihu. Har lokacin, ta yi hanyar ɗakin su da ita. Ta wurga ta kan katifa, ta jawo ƙofar ta rufe. Ni kuwa kukan ma kasawa na yi. Na koma na zuci. Ina kallon ta ta dawo ta zauna. Ta ci gaba da kallo ita da yaranta. Duk duka suka girme min, don ban fi 18 ba a lokacin. Don ina da shekara 14 muka yi aure da Nasir. Shekara 4 kenan da aurenmu. "Ke Na'ima, zo ki wuce ki yi wanke-wanke, zan ɗora mana girkin dare kafin yaya ya dawo." Safiya ta ce tana jefo min harara. Ban tashi ba, sai da Umma ta jiyo ta ƙara zabga min wani mugun harara. Na miƙe jikina na rawa cikin dafa bango. Na isa kicin ɗin. Na fara tattara lodin kayan wanke-wanke, wanda wasu daga ciki, don ƙeta, ba amfani aka yi da su ba, aka jibga su wajen wanke-wanke, don kawai a bani wahala. A hankali na fara wanke-wanken. Hawayena na ta zubar min har da majina. Ban damu duk da na hana su zubowar ba, don gani nake zan samu sa'ida idan suka zubo. Zuciyata da ta min nauyi za ta rage min nauyi. Guntattakin abincin da suka rage na haɗa na ci, don ba ni da abin da zan sa wa cikina anjima. Biredin kuma na gaji da ci. Yanzu wajen sati kenan ba na iya ba haya saboda basir da ya sako ni a gaba. Ba ni na fito daga kicin ɗin ba sai da na musu jajjagen kayan miya. Na ɗora musu farar shinkafa. Sannan Umma ta umarce ni da na fito na koma ɗakina, don ɗanta ya kusa dawowa. Ba ta son ya yi arba da ni, zuciyar shi ta tashi. A haka na koma ɗakina ina jin duk gaɓoɓin jikina na min ciwo. Sallah ma kasawa na yi, sai kwanciya kawai da na yi, ina tunanin shekara 2 da suka wuce da nake rayuwa da mijina Nasir, da ke bala'in sona kamar ya goya ni da irin soyayyar da ya shayar da ni. Daga kan haihuwar Nadiya zuwa kan cikin jikina, na ga ya fara sauya min tunda mahaifiyarsa ta dawo gidan da ƙannensa. Akan tunda babansa Tijjani ya sake ta, ba ta da gidan zama sai gidansa. Tunda shi ne babban ɗanta, ɗakin da ya kamata ya zama mallakin su Zahira, ta gaji ɗakin da 'ya'yanta. Da tunanin da iyayena suna raye, da ƙila duk ban ga irin wannan rayuwar ba. Mahaifina da kowa ke shakka, da yana raye, da ƙila ya ƙwato min 'yancina. Da ƙila ban sha wannan wahalar ba, sai dai kash, Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Ban san lokacin da baccin wahala ya yi awon gaba da ni ba. Mafarki. Ƙarar buɗe ɗakina ya sa na buɗe idona. Da sauri na miƙe, na zauna. Ina tunanin ƙila Umma ce Na mata ba daidai ba, ta zo za ta jibge ni. Ganin babu wanda ya shigo ɗakin, ya sa na miƙe daga kwancen da nake. Ina mamakin wanda ya turo ƙofar. Ina ƙoƙarin rufe ƙofar. Kawai na ga mahaifiyata ta shigo da farin lulluɓi har saman kanta. Fuskarta kawai ne a waje. Gwalo ido na yi na ce, "Umma." Kallo na kawai take. Bata yi magana ba. Ni kuma na durƙushe a kan gwiwoyina na fashe da kuka. Ina, "Haba Umma, me yasa kika tafi kika bar ni a lokacin da nake tsaka da buƙatar ki? Umma, kin san wahalar da nake sha kuwa a gidan nan? Dan Allah kar ki ƙara tafiya ki bar ni. Ki tafi da ni dan Allah." Na ce ina ƙara fashewa da kuka. Har lokacin bata ce da ni komai ba, in ban da kallona da take yi. Ni kuwa ina ganin hakan, na miƙe da sauri don na ɗauko mayafina, don ba zan ƙara yarda ta tafi ta bar ni ba. Na gaji da zaman gidan Nasir da ba shi da bambanci da kurkuku. Gwara na bi mahaifiyata. Zanina da ke kan gado kawai na rarumo na juyo da sauri. Don ko bata min magana ba, wallahi sai na bi ta. Sai dai ina nufar ƙofar na ga ina ta tafi. Na kasa isa wajen da take a tsaye, sai kallo na take. Idonta ita ma kamar da hawaye. Har da ɗan guduna ina miƙa mata hannu. Amma sai na ga kamar nisa take min. Ina hango ta daga nesa. Kuka na fashe da shi ina, "Umma, don Allah kar ki min haka, ki tafi da ni. Wallahi azaba nake sha a gidan nan. Don Allah Umma ki tafi da ni, ko ki kai ni wajen ƴan uwanki ko na Abba." Ihu nake sosai ina kiran sunan Umma da take min nisa, ina ƙoƙarin taɓo ta. A haka na ga ta zauna a dakalin da ke tsakar gidan, ta jawo buta, na ga ta fara alwala. Cak na tsayar da kukan da nake, da na ji muryarta tana, "Na'ima, ba zan iya taimaka miki ba. Shawarar da zan baki shine, ki daina wasa da sallah, ki ƙara kusantar kanki ga Allah, ki kai masa kukanki, yana sane da ke, yana kuma ganin duk abin da ke faruwa da ke. Addu'a na iya canza komi. Ki dage da addu'a Na'ima. Daga ni har mahaifinki ba za mu iya taimaka miki da komai ba. Ki dage da addu'a Na'ima. Ki tashi daga baccin nan. Ki je ki yi sallah Na'ima. Ki gaya wa Allah komai. Yana jin ki, kuma zai kawo miki mafita. Ki tashi Na'ima," Umma ta faɗa da ƙarfi. Tana ci gaba da alwalar da take yi. A firgice na tashi daga baccin da nake, duk na bi na haɗa gumi. Ƙofar na kalla, ina "Umma," tare da wuwwurga idona a tsakiyar ɗakin. Dan gani nake kamar ba mafarki na yi ba, kamar da gaske na ga Umma. Maganarta sai dawo min yake. Ni ba wani ilimi ba ballantana in yi addu'a. Iya Fatiha kawai na iya, shi ma wajen Nasir na koya. Don Nasir na da ilimi sosai. Ya yi sauka har sau biyu. Sai da muka yi aure ya san ba ni da ilimin Arabi. Na bokon ma iya aji biyu na yi aka cire ni daga makarantar. Ana ta zuga mahaifina akan idan na yi karatu zan zama 'yar iska. Hakan ne ya sa daga na bokon har na islamiyyar ban yi ba. Sallar ma ba sosai nake mai da hankali na yi ba. Kuma hakan bai wani dame ni ba. Sabida ba ni kaɗai ba ce, duk 'yan garinmu sosai na kusan hakan muke rayuwarmu. Mafarkin da na yi da Umma ba ƙaramin tsaya min ya yi a rai ba. Hakan ne ya sa na miƙe da sauri na shiga banɗaki. Na yi alwala na fito, na fara rama sallolin da ban yi ba. Don sallar asuba kawai na yi a rashin ilimina. Gani nake shi ne ya zama dole a yi shi. Sai dai da na auri Nasir yake ɗan nusar da ni. Na san duk salloli biyar ɗin wajibi ne. Sai Nasir na nan ma nake yin cikakkiyar sallah. Idan baya nan kuwa, ba kasafai nake yin biyar ɗin ba. Nasir yana dab da kawo haske rayuwata. Mahaifiyarsa ta shigo rayuwarmu, ya juya min baya. Ina son ganin mijina. Ina son mu yi magana na ji idan wani abu na yi masa, na nemi yafiyarsa. Amma mahaifiyarsa ta kafa ta tsare. Ta hana ni ganinsa. Ina daga kan sallaya na ci gaba da zubar da hawayena. Mafarkin da na yi da Umma ya tsaya min a rai sosai. Allah da ta ce na kai wa kukana na tuna, na ɗaga hannayena na fara gaya wa Allah matsalolina. Ina roƙonsa ya kawo min agaji ta windon labulen ɗakina. Na gane dare ya yi, duk da ban san ko ƙarfe nawa ba a lokacin. Haka kawai na ji ina son ganin Nasir a yau ɗin nan. To masu sauraro.
Bari mu dakata a nan.